Malaman musulunci ba su tafi kan ingancin wannan hadisin ba. Khalaqallahu Adama ala surati Rahman. Ibn Taymiyyah duk yadda zai hanyar da zai biya ce hadisin nan ingantacce ne, kafin sa babu wanda ya inganta wannan hadisin. Amma Ibn Taymiyyah ya sai da ya inganta shi. Saboda me? Saboda yana so ya tabbatar da jukuntaka da sifantaka ta ɗan adam akan haƙƙin Allah. Hadisi ne khalaqallahu Adama ala surati Rahman. Allah ya halicci Adamu a surar Ubangiji a Rahman. Shi kaɗai ya inganta wannan hadisin. To a cikin nan in ka duba Sharhul Fatawal Hamawi, shafi na 242, a ƙarƙashin wannan hadisin yake faɗi: inna Allah subhanahu wa ta'ala lahu wajhun ja'ala li adama wajhan. Allah yana da fuska, saboda haka ya sanya wa Adamu fuska. Walahu sam'un waja'ala li adama sam'an. Allah yana ji, yana da majiya, saboda haka ya sanya wa Adamu ji.